Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Yanzu yadda aka yi wa shi sarkin Gobir ɗin nan, ko mu ce sarkin Gobirawa, ai abun ko kai ba Bahaushe ba ne, ko kai ba Bagobiri ba ne, abun zai ɗaga maka hankali. Ce mutum yana shekara 70 da wani abu, wasu yara matasa wadda ba su ce jikokinsa ba, su ne za su ɗaure shi da sarƙa, suna dukansa, yana neman su masa sauƙi, suka ƙi. Ga ɗansa kusa da shi, Kabiru, shi ma a cikin sarƙa, ana dukansa yana ihu. Su ne, yawa. Su ka da waɗannan malaman ma da suke wannan jin daɗin ba sa ma faɗan illan demokuraɗiyya ma, ba ma sa ma faɗa ma. Illa iyaka kawai zaɓe ya zo a kira membobi, a ce musu ga jam'iyyar da za mu yi, wadda ake tsammanin ita za ta kafa gwamnati don a sami moro-moro, a ba su minista, a ba raba mana shirin demokuraɗiyya, addinin Amerika, addinin ƙasashen Turawa. Ka san su fa wurin su fa addini ne. Yasa duk ƙasar da ma da ba ta yin sa, za ka suna ƙoƙarin yaƙanta. In ka ga ba ta yaƙe ta ba, to tana da man fetur, suna samun moro-moro. Yanzu kamar Saudi Arabia, ai ba demokuraɗiyya, amma Amerika ai ba ta yaƙanta. Saboda menene? Ai ba ku taɓa jin abin da Trump ya faɗa ba ne lokacin sa? Taken huɗubanmu na yau shine cewan abokan gabanmu saura ƙiris su ci nasara a kanmu. Shine taken huɗubanmu. Tare da cewan irin wannan huɗuba na taɓa yin makamancinta a lokacin sallan Idi ta lahiya da ta gabata, idan ba ku manta ba. To, dalilin sake maimaita wannan huɗuba da kuma ƙarin bayani a kanta shine abin da ya faru kwanan nan na kashe wannan sarki na Gobir, wanda ake ce masa sarkin Sabon Gari, ko kuma Sabon Birni da mu ce, sarkin Sabon Birni, wato sarkin Gobir. To wannan shine yasa na ga akwai buƙatan in sake ƙarin bayani akan huɗubar da na yi a lokacin sallan Idi da ta gabata bayan na dawo daga hijira, in ba ku manta ba. A wancan karo na yi bayani cewan halin da muke ciki a ƙasar nan na rashin tsaro, abin ba zai tsaya ga talakawa ba, zai je har zuwa ga sarakuna da waɗanda ma ba a yi tsammanin abin da ya kai gare su ba zai kai. Ba ga shi ba a je ko ina ba, maganar da na faɗa ta tabbata. Ba wanda yake da tunanin sauran mutane suna ganin ba zai yi ba ce sarki mai daraja ta ɗaya kamar yadda ake faɗa, ko mai sanda ta ɗaya a arewacin ƙasar nan da za a yi masa irin wannan kisa na wulaƙanci, sai ma da aka tozarta shi kafin a kashe shi. To gaskiya yawa-yawan mutane ba sa zaton haka zai faru. Amma ire-ire na mun daɗe da yanke tunanin cewa haka ɗin in ya fi haka ma zai faru. Saboda lura da al'amura yadda suke gudana. Abu ne wanda suke shiryayye, wadda kuma maƙiyanmu, abokan gabanmu su suke shirya irin waɗannan abubuwa. Sai sa ma yanzu nake cewa abokan gabanmu sun yi kusa ci nasara, sun yi kusa, wato saura ƙiris ya rage su ci nasara a kanmu. Ta ina? Shine na daɗe ina bayani cewa ana so a haɗa faɗa na ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani a ƙasar nan, wadda kuma idan wannan faɗa ɗin na ƙabilanci Ya ɓarke, to zai je gidan kowa, zai shiga gidan kowa, saboda lura da alaƙa da take tsakanin Hausawa da Fulani, wadda har ana ganin kamar musulunci ma a ƙasar nan na Hausa Fulani ne, saboda yawan musulmai a cikinsu, yawan mabiya musulunci a cikin wannan ƙabila ta Hausa Fulani. To maƙiyanmu suna iya ƙoƙarinsu su ga sun haɗa waɗannan ƙabila faɗa, waɗanda suke da dogon tarihi na zamantakewa, na auratayya, na hulɗa na kasuwanci, da ma sauran mu'amaloli da ake yi tare. Aka samu gida ɗaya, uba Bafilatani, matarsa Bahaushiya, ko kuma matar Bahaushiya, matar Hausa, mijin kuma Bafilatani. An zo an sarƙafa, an samu zuriya da yawa ta irin wannan hanya. To maƙiya suna ƙoƙarin cewa ya za a yi a kawo fitinar da za ta zo ta ɓarke, wadda ba a san ranar ƙarewanta ba, ba a san ranar gamawanta ba, har ma zai shafi addininmu. Ya zai shafi addininmu. Kamar yadda na faɗa, waɗannan ƙabilu guda biyu saboda yawan musulman da suke cikinsu, har ana ganin ma kamar cewa addinin musulunci ma nasu ne. To kun ga in abin ya kai ga haka, to abin da ya shafe su zai shafi addininsu, shine musulunci. Idan ba ku manta ba, kamar shekara ɗaya da ta wuce ko shekara 2 zan ce, na yi magana kan irin wannan makirci, wadda akwai wata tasha da aka buɗe ta. Wannan tasha ɗin akwai wata mata da ake sakawa tana magana da Hausa, tana nuna ita musulma ne, amma in ka bi ta ga baki ɗaya tana haɗa faɗa ne tsakanin Fulani da Hausawa, kuma tana ɓacin musulunci a kaikaice, amma kuma tana nuna cewa ita musulma ne. Har ma ta kai ma wannan mata tana attacking, tana kai hari ma Shehu Ɗan Fodiyo, ba irin kalmomi munana bata kira shi da shi ba. Ta kira shi ɗan ta'adda, ta kira shi mashayin jini, ta kira shi mazinaci, ba abin da bata kira shi da shi ba. Ta kuma zuga Hausawa cewa Hausawa kada ku yadda. Kuma dama in ba ku manta ba, maƙiyan waɗannan ƙabila guda biyu, Hausa Fulani da kuma maƙiya musulunci, sun yi rubuce-rubuce kuma sun daɗe suna faɗa cewa hatta jihadin da Shehu Ɗan Fodiyo ya yi ba jihadi ba ne, ƙabilanci ne ya yi don ya ɗaukaka ƙabilarsa ta Fulani a kan kowace ƙabila a ƙasar nan. Haka suke faɗa, suka ce jihadinsa bai da alaƙa da musulunci, jihadi ne kawai na Fulani. Sai za mu suke cewa Fulani jihad, Fulani jihad, haka suke faɗa. An yi rubuce-rubuce haka da yawa a kai. To waɗannan masu ƙoƙarin tada wannan fitina sun yi kusa su ci nasara. Ta ina? Shine ta ɓangaren Fulani. Ta ɓangaren Fulani. Ta yaya? Hanyar ita ce maganar sace mutane a biya kuɗin fansa. Idan an kama mutum 100, ko kuma idan mutum 100 suka fito suka yi magana masu wannan aikin, sai ka samu 99 Fulani ne. Ba ka jin wata ƙabila ma a ciki. Ba mu ce babu wasu ƙabilu ba, amma dai wadda ake jin sautinsu Da ake kama su, da ake ganin su, Fulani ne. Turji Bafilatani ne, Ɓaleru Bafilatani ne, Sarki Gide dukkansu. In ka ji suna magana ma harshensu da kaji kaji Fulani ne. Aka ɗauki nauyinsu suka shiga jeji suna wulaƙanci. Yanzu yadda aka yi wa shi sarkin Gobir ɗin nan, ko mu ce sarkin Gobirawa, ai abun ko kai ba Bahaushe ba ne, ko kai ba Bagobiri ba ne, abun zai ɗaga maka hankali. Ce mutum yana shekara 70 da wani abu, wasu yara matasa wadda ba su ce jikokinsa ba, su ne za su ɗaure shi da sarƙa suna dukansa, yana neman su masa sauƙi, suka ƙi. Ga ɗansa kusa da shi, Kabiru, shi ma a cikin sarƙa ana dukansa yana ihu. Kuma saninsu ne waɗannan mutane suna da magoya baya, yana da sarauta, shi kuma yana da ƙabila ta Hausa, kuka yi masa haka. Da Allah wannan in ba neman tsokana da neman fitina ba, menene shi? In ba neman ana neman a tada yaƙi ne tsakanin Hausa Fulani ba, me shi? Wallahi shi ne. Kuma in wannan yaƙin ya tashi, zai je gidan kowa, zai je gidan kowa, zai shiga kowane gari. To kaga za a rusa waɗannan ƙabilu guda biyu, kuma za a rusa addininsu. Su waye suke addini? Ai mutane ne. In ba mutane babu addini. Dan ba dabbobi ne suke addini ba, mutane ne. Yau in ba ɗan adam ba addini. To kaga kawar da Hausa Fulani a Najeriya ko sa su cikin matsala, to sa kawar da musulunci ne, kuma sa musulunci matsala ne a Najeriya, ko ka sani ko baka sani ba. To maƙiyanmu ta inda suka bullo kenan yanzu, kuma suna dab da cin nasara. Me suna dab da cin nasara? Wannan abu baya da za a yi tafi haka a banza ya ɗore a ci gaba da irin wannan abun da ake, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko dai ya dakata ko kuma ya ƙara ruruwa yadda abin da ya zama babban fitina ta ƙasa ta ma Afirka gabaki ɗaya. Zai zama fitinan Afirka. Domin waɗannan ƙabilu ɗin, in ka je Cameroon akwai su, ka zo Chadi, Niger, Mali, Burkina Faso da sauran ƙasashen da aka samu akwai Hausa Fulani. Tunda mutane ne masu yawan tafiye-tafiye, ko kiwo ya kai su ko kasuwanci ya kai su, suna nan a yayyaɗe a wawwatsa cikin waɗannan ƙasashe ɗin. To kaga idan faɗa ya tashi, kaga kenan zai game Afirka, kuma maƙiya za su yi dariya, za su yi murna, abin da suke so su cimma sun cin masa. To wani abu laifin nan akan wa za mu ɗorawa abin da ke faruwa, wadda har ake ganin cewa su maƙiya ɗin sun yi kusa su ci nasara? Na farko da za a ɗorawa gwamnati, na biyu Fulani, na uku sarakuna, na huɗu malamai. Waɗannan su ne. Wane? In aka ce gwamnati shi ne jami'an tsaro. Ba sai an ce jami'an, aka ce gwamnati kawai, jami'an tsaro suna ƙarƙashin waye? Aka ce gwamnati ai ambaci jami'an tsaro. To, da wa za mu fara a cikinsu? Gwamnati ko? To, inda ni ne kan da na so gwamnati ta zo a ƙarshe. Gwamnati ta zo a ƙarshe. Mu fara da Fulani. Wannan ƙungiya ta Miyetti Allah, ku ji abin da zan faɗa da babban murya, shawara ce.
Ya rage ku ɗauka, ya rage ku ki ɗauka. Ƙungiyar kunan ta Miyetti Allah ko Kautal Hore, ƙungiya ne wadda ka yi ta don kare buƙatu da muradu na Fulani. Wannan babu ja. To a matsayinku na ƙungiya na Fulani, me kuka yi ko a fili ko a ɓoye na jan kunne ma 'yan uwanku Fulani waɗanda su ne ake jin sunannakinsu yake tashi yake fitowa, su suke waɗannan abubuwa na ta'addanci? Me kuka yi a matsayinku na ƙungiya na dakatar da su? Me kuka yi? Me kuka yi? Wanda kuna da yaƙinin cewa abin da ya shafi waɗancan na jeji zai fi iya shafan ku, ku da kuke cikin gari, ku masu ƙungiya. Kun san haka, in dai kuna da hankali tunani, kun san tunda ƙabilar ku ce ake zarga kuma su ake gani, wannan ba sharri ba ne, kuna kallo kuna ji. Har abin ya fara kawo mutane iya wuya, hatta kai mu kowane bafilatani ma ana jin haushinsa, ana tsanansa, ko yana wannan ta'addanci ko baya yi, ko yana goyon baya ko baya goyon baya, ya kai mu yanzu ƙungiyar bafilatani ana jin haushinsa a Najeriya saboda abin da 'yan uwanku suke yi. To me kuka yi a matsayinku na ƙungiya? Ko ku nemi ku zauna da su, ko a fili ko a ɓoye, don ku nuna musu kar su jawo muku fitinar da ba a san ranar ƙarewarta ba. Kun taɓa yi? Kuma kun taɓa fitowa rana ɗaya kuka yi condemning ɗin abin da suke yi, kuka barranta da su? Domin a ƙa'ida, idan wani da ke alaƙanta kansa da kai, ko ta ƙabila, ko ta mu'amala, ko ta fannin addini, ko ta wani abu, in yayi ba daidai ba, kai masa nasiha ya ƙi, me ya kamata ka yi? Ka barranta. A fili kuma ka ce wane na barranta da shi, ba ni ba shi. To amma kun taɓa yin haka? Kun taɓa zuwa kuka barranta da su? A nan fa ina magana ne idan an har ta kama cewa kun musu nasiha, kun jawo hankalinsu, kun musu gargaɗi cikin hatsarin irin wannan sana'a da suka ɗauka, kun musu suka ƙi, to sai ku fito ku barranta. Kun yi haka? Ba ku yi ba. A ƙungiyance ku ce ku a matsayinku na Fulanin Najeriya kun barranta, ba ku ba ku da waɗannan. Ku nuna mu cewa ma fa in aka tashi za a yaƙe su, kuma za a shiga da ku a yaƙe su. Ba haka ba ne? Saboda ɓarna suke yi. Kuma uzurin da su Fulani suke bai ma kansu cewa an zalunce su, ana ƙwace musu shanu, ana sacewa, ana koransu a rugagensu. To wannan shine uzurin da zai sa ku yi kan mai uwa da wabi, kan mai uwa da wabi, kowa da kowa, da wanda bai da hannu a zaluncinku, da wanda bai taɓa zaluntanku ba, ku kama shi ku kai shi jeji, har matarsa in kun kama ku yi zina da ita, ‘yarsa ku yi zina da ita, don wulaƙanci ma a masallaci ma mutanen sun yi zina da matan mutane. Wannan shine uzurin da zai sa a yi haka? Wannan shine uzuri? In maganar zalunci ne, wani ɗan Najeriya ne ba zalunce shi ba? Duk yanzu mu ba cikin zaluncin muke ba? Ta cikin zaluncin muke. Wanda ta kai ma ɗan Najeriya majoratin su talakawa, mutum ba zai iya cin abinci sau uku ba a rana. A ƙasar da kuma Allah ya mata arziki, ita ce na shida a duniya a arzikin man fetur. A Afirka kama ba wanda ya kai ta yawan jama'a. A ce ɗan Najeriya ba zai iya cin abinci sau uku ba. Ta kai ma yanzu ba ana magana abinci wai ka ci abinci da nama ba ne, ana magana kama fa samu ka ci ne kawai. Ba wanda ba zalunta ba. To in ba wanda ba zalunta ba, me yasa sauran mu da aka zalunta ba mu irin naku ba?
Kuma wani ya ɗaukar laifin wani ne? Wani ya buge ka, ka je ka rama duka akan wani? Idan gwamnati ta zalunce ku, ku yaƙi gwamnati mana. Ba ku yaƙi gwamnati ba? To sauran ayyuhan nasu ba, da za ka mutum ka ce baka miliyan 100, miliyan 50, miliyan 40, miliyan kaza, miliyan kaza. In ba haka ba ku kashe. Wani lokacin ma an ba ku kuɗin ma ku kashe. Kuɗin ma lokacin ya an ba su sun kashe, ya sha faruwa. Kuna jin wannan abin da kuke yi daidai ne? To ƙungiyar Miyetti Allah, shawarar da ni nake ba ku a matsayina na mai karantarwa wadda ba kowa ba, ku yi zama da waɗannan, ku shiga jeji ku same su, kun san inda suke, gwamnati ma ta san inda suke. Ku yi zama da su a matsayinku na Fulani, su ma Fulani. Ku ja hankalin su, ce musu wannan abu fa ya isa. In ya ci gaba kuma zai shafe ku. Don daga inda aka ɗaura yaƙi, daga inda yaƙi ya tashi, to duk inda kake zai kai maka. Kana tafiya a mota ne, kana gonanka ne, kana gidanka ne, kana bukkanka ne, kana kasuwa ne, in dai faɗa na ƙabilanci ne, shine kuma mafi munin faɗa irin na ƙabilanci. Kun ga abin da ya faru a ina ne? A Rwanda ko Burundi? Rwanda, tsakanin ƙabilan Hutu da Tutsi, mutane miliyan nawa aka kashe. Akwai waɗanda har yanzu ba su koma ƙasar ba, kuma ba za su koma ba. In mutum ya yi gudu ya je masallaci bai tsira ba, in ya je coci bai tsira ba, in ya je wajen 'yan sanda bai tsira ba. Don duk inda ka je akwai wannan ƙabilar, akwai wannan ƙabilan. In masallaci ne ka je sallah, akwai ƙabilan Tutsi, akwai Hutu. In coci ka je haka, in 'yan sanda ka je haka. To mu ma yanzu in ya tashi, in ka zo masallaci akwai Bahaushe, akwai Bafilatani. In ka je kasuwa akwai Bahaushe, akwai Bafilatani. In cikin jami'an tsaron ne akwai Fulani, akwai Hausa. To in faɗan ya tashi, waye zai tsira? Babu ko? To Miyetti Allah, ku gaya ma kanku gaskiya. Maganan ku laɓe kuna ku bugi jaki ku bugi taiki a ƙasa kuna tare da su, wallahi ba 'yancin ku za su kwato muku ba, za su sake sa ku cikin fitina ne, su sa mu ma cikin fitina. Wannan shine gaskiyar magana. Maganan ta ƙasa kuna tare da su, a fili ku nuna kamar cin kuma ba ku, a'a, ku gaya musu gaskiya kuma ku gaya mu kanku gaskiya. Wannan abin da yake yi faruwa ba fa zai tafi haka kawai ba. Duk mai hankali kuma ya san haka. Ba ya da ra'ayi a ce ga wata ƙabila ku kama sarki daga cikinsu mai shekara sama da 70 da wani abu, kuma sa irin wannan wulaƙanci, ko kuma ce wannan ƙabila ɗin za ku zauna lafiya da ita. Kun san ba mai yiwuwa ba ne, kuma kun sani. In kun yi wannan tunani ma kun san ƙarya kuke yi. Saboda ka kira ga babban murya, shawara ce fa, ba lalle ba ce. Wa ma alal rasul illa al balag. Aikinmu mu isar muku, mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyan kuma ta zaman kuka gaba da nadama mai ƙin gaskiya. Abinda Sa'adu Zungur ya faɗa kenan. Ko ku karɓa ko ku ki ku yi dariya, amma zuwa gaba da ku yi kuka. Kowa ya sani in aka kama za ga Bafilatani ne. In ana tattaunawa da su ma a waya za ka ji Bafilatani ne. Kuma su ce suke yi wai an zalunce su, an zalunci Fulani. An zalunce su, dukkan Hausawa ne suka zalunce su. Yanzu ni in ka tambaye ni wani zalunci na yi wa Bafilatani, wani ɓangare na ma Fulani ne, wani ɓangare na Bagobiri. To sai yaya? Duka muna da alaƙa da jini da su. To ta yaya? Saboda ku yi kanku adalci, ku yi kanku adalci, ku zauna da su, ku ja musu layi. In sun ƙi, To ku shiga cikin waɗanda za a yaƙe su don ku tsayar da kanku, ku tsayar da al'umma. Amma na ya kamata ya zo ƙarshe haka. In ba ku manta ba, huɗubar da na yi, na ce shin Filanin nan kan suna da addini ko ba su da shi? Ai na yi magana. In suna da addini, me addininsu? Kirista ne ko musulmi ne? Sai muka ɗauka cewa eh, ko da akwai kiristoci a cikinsu, amma minority ne, 'yan kaɗan ne. Majoratinsu, in ka ji sunannakinsu, sunannaki ne na musulunci. Kuma su ma suna iddiyan cewa wai su musulmi ne, har kabbara suna yi, har la ilaha illallah suna yi, wai ma suna sallah, wai fa suna sallah. Har ma sun yi maulidi wai su ma. Allahul musta'an. Ina ne musulunci ya yarda ka kashe wanda bai yi laifi ba? In dai kana da addini. In kai kirista ne, kiristanci ne ce maka kashe barancaccen mutum? Bai san hawa ba, bai san sauka ba, bai zalunce ka ba, bai saci shanunka ba, bai kwaci dukiyanka ba. Shi ka kama shi ka kwaci nasa. Ka sa masa kuɗin da bai taɓa ganin su ba, bai taɓa irga su ba. Ka ce sai ya kawo. Akwai zaluncin da ya kai wannan? Akwai zalunci irin wannan? Saboda kun samu shiritaccen gwamnati, lalacacciyar gwamnati, wadda 'yan madakhila suke ɗaure mata gindi. Ko ba su suke ɗaure musu gindi ba ne? Su ne. Ana zaluntar mutane kar a yi magana. In an yi magana cewa mutane 'yan tawaye, kuma ba sa magana kan 'yan tawayen na hakika da masu kashe mutane. Ko suna magana? Ba sa magana. Ba sa magana. Ba sa magana. Kafin mu je zuwa ga gwamnati, mu zo zuwa ga sarakuna. Alhamdulillah, wannan shine ba karon farko ba na sha magana kan sarakunan ƙasar nan. Cewa sarakunan ƙasar nan sun fitar da kansu a matsayin sarakunan musulunci, sai suka mai da kansu traditional rulers, su sarakuna ne na gargajiya. Shehu Dan Fodiyo ba sarkin gargajiya ba ne. Muhammad Bello ba sarkin gargajiya ba ne. Abdullahi Gwandu ba sarkin gargajiya ba ne. Sarakuna ne na musulunci. To me yasa ku sarakuna kuka mai da kanku sarakunan gargajiya, alhali wannan zuriyan gidan kuke ci da shi kuke tutiya? Me yasa kuka mai da kanku sarakunan gargajiya? Har yanzu sun gagara ba da amsa. Abu na biyu da na taɓa yi, na taɓa magana a kai, na ce duk cutan da ake wa talaka a ƙasar nan da zaluncin da ake wa talaka, akwai hannun sarakunan gargajiya. Ta ina ne hannunsu? Wajen ba sa gaya ma gwamnoninsu gaskiya. Za ka ga gwamna yana zalunci, amma ga sarkin gargajiya yana yabonsa. Bini bini ya yi rawani ya je gidansa, a gyara masa fadansa, palace ɗinsa, a ɗauki babban mota a bashi da kuɗin talakawa, shi kenan. Ko ba ka suke yi ba ne? Talakawan suna cikin ƙunci, ƙaƙa na kayi, ana zaluntansu, ana ɗebe kuɗinsu, ana sata, sun yi gom. Ba sa magana. Ko a ƙungiyancensu ta gargajiya ko ɗaiɗai ko ba sa yi. Kowane sarkin gargajiya an kaje yaban gwamnan sa ka je na yi. Shi ma wannan sarkin Gobir ɗin, ai Allah ya jarrabe shi. Na ji maganarsa da yake ta yaban gwamnan Sokoto da taron da suka yi, yana ta yabansa, yana ta yabansa. Ya kawo tsaro, ya kawo kaza. To ga tsaron da ya kawo. Ku je ku koma da ku gani inda yake ta yabansa. Yana ta yaban gwamna, yana kare shi. Yana ta yabo, yana ce ya kawo tsaro, ya kawo kaza, ya kawo kaza. To ga tsaron da ya kawo ta faɗi a kanka. Eh? Ka kwana wajen 20 ba a je aka ceto ka ba. Kwana 20 a jeji. Sanyi bai ishe ka ba, ruwa bai ishe ka ba, labu dakacin damunan nan. Ga shekaru, ga shekaru. Miliyan 100 nawa take a gwamnati, balle miliyan 60 da mashin 5 nawa take? In 'ya'yansu ne Ko matansu ne, za su bar su kwana 20 cikin wannan sanyi? In 'ya'yansu ne ko matansu ne ko wani na jikinsu ne? Sun mai da ku banza amma ku kuna mutunta su? Mutum mai daraja sanda ta ɗaya, kwana 20 da wani abu kan miliyan 100 kuma sun yanke fixed amount. Yau da ce sun yi shiru sun ki magana, kaga ba da, amma sun yi magana. A kawo, a kawo, a kawo, har suka ba da deadline. Suka ce magana ya ƙare yanzu, communication ya ƙare. In ba ku kawo rana kaza ba sai dai ku zo ku ɗauki gawansa. To sun kashe masu hana gawan. Jihar da akwai gwamna, akwai sarkin musulmi a ciki. Akwai sarkin musulmi, duk a kasa kuɓutar da shi har a kai ga wannan. An nuno shi jina-jina sun dake shi yana aman jini. Ga ɗansa cikin sarƙa. Duk wannan bai sa duk yadda za a kuɓutar da rayuwar wannan bawan Allah ba. To jarraba ne ya samu. Ya samu jarrabawa. Ya samu jarrabawa. Miliyan 100 ko miliyan 60? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sarakuna ku ji tsoron Allah. Ku fito ku nemi haƙƙinku, ku nema ma talakawa haƙƙinsu. Har yanzu kuna da daraja a idon al'umma. Amma darajanku ta fara tafiya fa. In dai ana haka ta fara tafiya. Sai sa za ka ga gwamna ya zo ya cire sarkin gargajiya, talakawa ba ruwansu. Saboda sun fara dawowa daga rakiyarsu. Wadda gwamnonin nan ku suka zo suka samu akan wannan kujeran. Ko ba ku suka samu ba ne? Kai da zaka shekara 4 ko shekara 8 cin taliyan ya ƙare? Shi fa the whole life ne, iya rayuwansa ne, forever, in ba mutuwa yayi ba. Har aka sarakuna, ai a wannan abun ma da ya faru yanzu, me ya kamata sarakunan gargajiya su yi? Ai dan uwansu ne mai daraja ta ɗaya ta ƙwalolo kashe, me ya kamata su yi? Su haɗa kai, su ce ba su yadda ba. In wajen shugaban ƙasa za su je, su je. In wajen gwamnan jihar za su je, su je. In sarkin musulmi za su je, su je, su haɗu gabaki ɗaya, su kwato 'yancinsu. Don abin da ya ci sarkin Gobir su ma zai iya cin su. Sarakuna nawa ne aka kama? Ai ba shi kaɗai ba ne. Akwai da nan aka kan hanyar Zaria aka kai masa hari, da kyar ya sha da ƙafa ya shiga jeji. Ba sarkin ina. Damaturu mana nan da ba kun manta yau. Za su je taro? Ta je taro. A nan Neja me ya faru? Saboda haka wannan guguwan za ta kawo gare ku, tana ta ma kawo. Kar ya zanto ba ku nema wa kanku haƙƙinku ba, ba ku nema ma talakawanku ba. Waɗannan 'yan siyasan ba su ɗauke ku da daraja ba. Suna amfani da ku ne ku ja hankalin talakawa su jefa musu ƙuri'a. Su kawo maka ɗan courtesy visit, su ɗan zo da ɗan kuɗinsu a cikin jaka, a ce fada ba a zuwa hannu banza, su ajiye, su tafi. Shikenan. Kuna saba musu kuma su ce sun cire ka. Kansila ya fi ka daraja, ciyaman da ga mai fi sarki mai daraja, mai sanda ta ɗaya daraja. Wallahi, abun akwai abun bakin ciki wallahi. Wallahi. Shehu Dan Fodiyo ya bar muku gado, amma wannan gado da ya bar muku, ba ku riƙe shanu bibi ba. Wala da kun riƙe gado da Shehu Dan Fodiyo ya muku, da izzan ku da darajan ku ta ƙaru, da ba da ma sai taɓa ku. Da ba da sai taɓa ku. Talaka ma ba za su yadda ba a cire ku. Wani gwamna ɗin siyasa ya zo rana ɗaya ya cire sarki mai sanda ta ɗaya, wala da talakawa ba za su yadda ba. To amma aikin da aka ɗora muku, gadon da aka ba ku, kun yi watsi da shi. Yau kowane sarki so yake a bashi zungureriyar mota, a gyara masa fadansa. Ko ba shi ba ne? Su zo suna yabonsu. Gaskiya wannan akwai sakel. Wannan gaskiya ce, gaskiya tana da ɗaci, amma dole a faɗe ta, ya zama wajibi ne a faɗe ta. Haka sarakunan gargajiya suna da laifi a wannan ɓangaren. Don har yanzu a ƙungiyance ba mu ji me suka yi ba.
Kan wannan dan su aka yi wannan wulakancin ko ba su aka yi ba? Ai an yi mana wulakanci amma ya fi shafan su. Ba dubi darajar su ba, ba dubi cewa su iyayen ƙasa ba ne, ba lura cewa suna shugabancin wata al'umma ce ba, ba lura da haka ba. Har za a nuno mutum a iya nuna shi gashi nan yana roƙo, yana roƙo, yana cewa da ƴan uwa na jiki da wanda ma ba ƴan uwa ba, lokaci yayi a taimaka masa, lokaci yayi, haka yake faɗa. Yace in kuka bari muka wuce gawan mu ma ba da a samu ba, ya ma faɗa da bakinsa. To kaga gashi gawan nasu an rasa, gashi gawan nasu an sai da aka yi masa salatul ga'ib.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Wannan aiki ya samu 'yan madakila.
Aiki ya samu 'yan madakhila, ƙungiyar madakhila.
Tunda su ne masu kare shugabanni.
Masu kare shugabanni.
Gashi an kashe shugaba daga cikin shugabanni.
Gashi an kai shugaba cikin shugabannin.
Sai su fito su yi magana.
Su fito su yi magana? Munafukai ba za su yi magana ba. Munafukai ba za su yi magana ba. Ai munafukai ne waɗannan. Ba za su taɓa yin magana ba. Ba sa magana su. Su duk ɓarnar da za a yi, in dai yana da ɗan wani muƙamin gwamnati to ba a magana. Haka ƙungiyar madakhila take tafiya. Maɓarnata.
To ai malam, wannan sarkin ma ya ɗan fi kusa da addini.
Eh.
Tunda wanda abin da ya kawo shi musulunci ne a tarihi, tunda Shehu Usmanu dan shi ya fi cancanta ma a ce sun fito sun yi magana.
Shehu Dan Fodiyo, eh. Ha? Su yi magana? To sun yi magana kwangilan da aka ba su ba. Ba su aiwatar ba da a biya su ne? It's a contract. Su ba abin da suke kare sai azzalumai. Yanzu haka nan ni maganar da nake a wurin su yanzu haka ni dan tawaye ne. Yadda suka ja baki suka yi gom, to mu ma mai gom. Azzalumai su cika ransu ba babbaka, ba mai musu inkari, ba mai faɗakar da su. Yawwa to yayi daidai. Su kashe, a kashe duk wanda da a kashe ta zalunci ayi shiru. Yawwa to yayi daidai kenan. Ana da'a wa amirul mu'minin kenan. Ana da'a wa umara, ana da'a wa shugabanni. Ana da'a wa shugabanni. Su sun ki magana, mu ma kuma kar mu yi magana. Kai Allah wadan wannan shegiyar ƙungiya madakhila. Amma insha Allah ƙarshen ta ya zo. A ƙarshen ta ya zo. Ai jama'a sun fahimce su. Baka ji comment da ake akan su ba? Ai zuwa gaba sai wani ma ya ji kunya ya fito ya ce shi dan wannan ƙungiyar ce insha Allah. An kama hanya. Yawa. Mu dai ba da mu ba, gada a makabarta. Ba da mu ba wallahi. Kuma duk abin da ku faɗa ku je ku faɗa. Ba zagi ban akwai abin da ya fi zagi ku je ku yi. Dama shi kuka iya. Shi kuka iya. Ba ilimi ba ne, tsagiranci ne. Yawa, tsagiranci ne. Yawa. Allah ji kan Malam Jafar lokacin da aka yi wa musulminmu kisan wulaƙanci a Lagos, Area Boys suka musu wulaƙanci a ƙarƙashin lokacin wannan shine gwamna shugaban ƙasa na yanzu. Jafar ya fito ya yi huɗuba mai zafi, mai zafi, ya nuna kishinsa da arewa da 'yan arewa da musulunci. Waɗannan asararrun sai suka fito suna cewa ɗan tawaye ne, ɗan ta'adda. Wai Malam Jafar wai ya yi shiru, me yasa bai yi shiru ba? Wai ai zuga mutane yake. Ba irin wannan ne da raina ya ɓaci na ce masa idan mu zuga ɗin ba, ba irinsa ba ne ko ba shi ba ne? Da raina ya ɓaci. Inkari shine zugawa? Mutum abu ba daidai ba ka nuna masa shine zugawa? Kuma duk rikicin da ake yi a ƙasar nan ka gaya mun ɗaya wanda malamai ne iri na suka tada shi, gaya mun ɗaya. Wannan zanga-zangan da aka yi ma kwanan nan mu ne muka ce a yi? Mu muka tada ita? EndSARS da aka yi mu muka tayar? Eh? Alaikum salam. To ku masa afuwa, mai masa afuwa, mai masa afuwa. Bari mu koma kan maudu'in. Masa afuwa.
Na'am. Dangane da kamar yadda muke magana sarakunan, ku ba shi uzuri, ai shi ma abin da yake faɗa abu ne wanda yake faruwa a yanzu. Domin kai magana, Allah ka ɗan saurara. In kai maganan azzalumi, dole kai magana wanda yake taimaka masa da zalunci. Don mai taimaka ma zalunci shi ma azzalumi ne. Shi ma azzalumi ne. Arrida bi zulmi zulmun. Yadda da zalunci zalunci ne. Allah sauwaka. Saboda haka sarakuna muna jan hankalin kamar yadda muka ja hankalin Miyetti Allah. Ku tashi tsaye, ku kwato haƙƙinku, ku kwato mana haƙƙinmu. In kun yadda ku shugabanninmu ne, kuna mana jagora, lokaci yayi da za ku tashi. An wulaƙanta ku, an mai da ku ba komai ba. An cire wa mutum rawaninsa, ya zauna kansa ba hula, ana dukansa. A Najeriya, a kuma arewa. A Najeriya arewa. Kuma a ƙasar musulunci, daular Usmaniya na Ɗan Fodiyo. Daular Usmaniya aka yi haka. Daular Usmaniya. Allah ya sauwaka. Kafin mu je na gaba, mu mutanen arewa, mu farka mu daina mafarki, mu daina wannan bacci da mafarki. Muna bacci har muna mafarki. Mafarkin ma ya zama adigasu ahlam. Adigasu ahlam. Yayin mafarki. Kana Bauchi kana ganin kamar kana Amerika. Don Allah, ɗanmu, ƙabilanmu, addininmu, ɓangarenmu bai kare mu ya jawo mana tsaro ba. Muna tsammani wata ƙabila ɗan wani guri ya jawo mana? Buhari ɗan arewa ne, musulmi. Da Allah ya kawo, ya warware wannan matsala? Muke so Tinubu ya warware ta? Ka tuna ba ɗaya daga cikin jihohin da ake wannan musiba da bala'i akwai ma jihar sama, Katsina. Babu 'yan banditry a Katsina? Babu kidnappers? Har ya tafi shekara 8 bai warware wannan matsala ba. Shine muke tsammanin Tinubu zai warware? To, in ya warware yayi ba zata. In ya warware, Allah ya sa yayi ba zata. Amma dai wa ya fi cancanta ya warware ta? Namu. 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 Amma har ta bai warware ta ba. Ana satan mutane. Ana kashe mutane. Ana satan mutane, kashe mutane. Har ya tafi bai warware ba. Kai, in ka dunkula shugabancin Buhari, sai ka ce ga baki ɗaya me mutanen arewa suka amfana da shugabancin Buhari shekara 8 da yi? Gaya mu abu ɗaya tak da 'yan arewa suka amfana da shi, ko fannin addini, ko fannin rayuwa, ko fannin kasuwanci, wanda suka amfana da shi sakamakon shekara 8 da yi. Da Allah ku gaya mini. Ni dai har yanzu ban gani ba. Banda tsadan abubuwa da ya haifar wa mutane. Sai yasa in an bugi jaki a bugi taiki, in an bugi taiki a bugi jaki. Yawwa. Yawwa. Kututun wannan matsala tana cikinmu. Kututun matsala na cikinmu take. Yawwa. A cikinmu ta taso, a cikinmu aka faro ta. Amma yanzu muna tsammani wani ne zai zo wai rana ɗaya ya warware mana ita. Ha. Shi ba wannan ne damuwansa ba. Yawwa. Haka ya kamata mu mutanen arewa musulmi mu gaya wa kanmu gaskiya. Mu san me ke mana ciwo, mu san waye masoyin, mu san waye maƙiyin mu. Duk mutumin da bai san masoyinsa bai san maƙiyinsa ba, bai da hankali. Bai da hankali. Inda baka san masoyinka ba, baka san maƙiyinka ba, to wallahi ƙirga kanka cikin mahaukata. Don za ka ɗauki amana ka biya wa maƙiyinka saboda baka san shi ba. Masoyinkan da baka san shi ba, ka hana shi amanar. Ta abin da muke kenan mu yanzu. Ba mu san masoyan mu san maƙiyan mu ba. To kaga ya kamata mu je wajen likitoci na hankali su duba mu. Mutanen arewa. In akwai likitan da zai duba mu gabaki ɗaya ya duba. Amma gaskiya mu canja tunaninmu. Lokaci yayi, wulaƙancin ya kai ma Wulaƙanci. A kashe mutum cikin izza ya fi a kashe cikin wulaƙanci. Ya fi. Ni tsoron da nake ji, kada ta kai ma matasanmu su ɗauki makami wajen su za su kare kansu da kansu, sai su za su kare ƙabilarsu. Don haka ja kafa abu ya ɓaci. Gwamnati ita ne. To bare da mu dawo kan gwamnati ɗin ma. Duk wani abin da ke faruwa, idan waɗansu suna da laifi, amma babban mai laifi, babban mai laifi gwamnati. Na san kuma za ku goyi bayana kan wannan magana. Me yasa ya zama gwamnati? Tun daga kan shugaban ƙasa kan zuwa gwamna, idan mutum ya ci, aka ce ya ci zaɓe, aka zo za a rantsar da shi, sai an ba shi ƙur'ani. In Kirista ne a ba shi Bible, ya rantse cewa zai kare rayukan mutane da dukiyoyinsu, kuma ya yadda ya ɗauka. To sai ya zanto wannan rantsuwa da ya ta tafi a banza, bai kare rayuka ba, bai kare dukiya ba. Da Allah za a zarge shi ko ba za a zarge shi ba? Sai yasa muke zargan su. Na sha faɗa a nan, na ce inda ni ne shugaban ƙasar Najeriya, da wannan abun cikin wata ɗaya an gama shi. Kun san abin da na faɗa in ba ku manta ba? Na ce ba zai yiwu waɗansu 'yan iska marasa mutunci su shiga jeji, kuma jejin a Najeriya yake. Jejin a Najeriya yake, an san inda suke. Ya je jeji ya zauna, ya tura yaransa suna zuwa cikin gari ko hanya suna tsarewa, suna sato mutane, a zo a ɗaura mutum, a dake shi, a hana shi abinci, ƙarshe kuma a kawo kuɗi, a kawo musu kuɗi. Gobe su yi haka, jibi su yi haka, kuma a ce wai akwai sojoji suna nan a bariki. Sojoji suna nan a bariki. Sojoji suna nan a bariki. Kai, kai, wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi in ne ba sojan da zai kwana a bariki sai an gama. Sai an gama. Sai an gama. To tun da gwamnati ta ƙi haka, to ku ji tsoron lokacin da matasanmu za su ɗauki makami su ce a yi ta ta ƙare. Ko su, ko su. Kuma za ka yi ga hakan dai ana haka, wallahi za ka yi. Yanzu ya rage ma gwamnati zaɓi. Ko ki fito da sojoji, ki tura su jeji na aje a kewaye a yi ta ta ƙare. Ko kuma matasa su ɗauki makami a yi ta ta ƙare. Tunda gwamnati ta nuna ba za ta iya ba. Da mutuwa cikin walaƙanci ko kuma da rayuwa cikin walaƙanci, gara mutuwa cikin izza. Mutum ya fito da shekarunsa yana roƙo, yana kuka, duk da haka a zo a kashe shi. To ai gara farar ɗaya ma da an kashe shi tun kafin ya yi kuka ya roƙa. Saboda haka na laifin gwamnati ne. Ita ce nauyin da Allah ya ɗora mata da kuma suka ɗora ma kansu ba su yi ba. Allah ji kan Sani Abacha yake cewa duk rikici da ake a ƙasa idan ya wuce awa 75 to gwamnati tana da hannu a ciki. Kuma gaskiya ya faɗa. Gaskiya ya faɗa. Allah abin da Sani Abacha faɗa gaskiya ne. Yawa. A gaskiya ne. Yawa. Yanzu a ce Saudi Arabia, Mamlakatul Arabiyya Saudiya, a ce wasu mutane su saci wani ko su saci wani su je su shiga jeji. To ai ba wani jami'in tsaron da ba shi ya zauna. Sai ka ji ko ina jiniya take tashi, wui, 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 gabar da abin, sai an kamo shi, sai an kamo su.
Kaga gwamnati kenan ta san me take yi? Sai za ka ga can suna zaune lafiya. Suna zaune lafiya, ba sata, ba kidnapping, ba banditry, suna zaune lafiya abunsu. Ko mota ba za ka ji an sata ba, ko mashin. Za ka bar kayanka a buɗe, shagonka a buɗe, ka je ka yi sallah ka dawo, ba ka ma tunanin wanda zai ɗauka muku allura. A alazai kuka je kuna gani ai, shagon mutum sai dai ya sa igiya ya nuna maka ya tashi. To ku kuma fa nan. Kana ganan fa, wai akwai da aka ce mashin ɗinsa, bayan ya kulle mashin ɗin ya sa can, ya ɗauki can ɗin ya sa ƙafansa. Saboda aka zo taɓawa ya ji. A ɗaki ba. Wani abu sai Najeriya. Wallahi ƙasar nan muna zama cikinta ne bisa darura. Saboda ba mu da wata ƙasa sai wannan, amma ta kai ma ɗan Najeriya ya hijira. Ƙasar nan ba ƙasan zama ba ne. Ta amma ba mu da wurin zama, ba wurin zuwa. Da inda muka je za a kore mu, za a goranta mana. Amma ƙasar Najeriya ba ƙasan zama ba ce. Wallahi. Rayuwan ba daɗi. Kuma rashin adalci ne na shugabanni. Sun ɗauki rantsuwa a banza. A banza. In ka ga an sa jami'an tsaro sun zo suna kare mutane, ana so a kawo zaman lafiya, to sai da zaɓe ya zo. In zaɓe ya zo kan wannan za a tura su ko ina ba su kuɗin kwanan daji don a samu a jefa ƙuri'a su samu abin. Na biyu sai ana zanga-zanga, na ma jami'an tsaro za su baza ko ina. In zaɓe ne aka gama, shikenan sun koma barikinsu. In zanga-zanga ne aka koma, aka gama ta, sun koma barikinsu. Ku jama'a ku kare kanku. Ku kare kanku. Eh, ku kare kanku. To wace ƙasa ce wannan? Wace irin ƙasa ce? Kuma ya ka samu da jiya da yau duk ɗaya, ba canji. Da jiya da yau ba canji. Ba canji, ba bambanci. Allah ya sauwaƙa. Sai suwa ya rage, he malamai. A malamai kan, ai is clear, is obvious ai. Abu ne a fili. Malamai su ma nauyin da yake kansu na su fito su yi inkari, su gaya wa gwamnati gaskiya, su gaya ma 'yan ƙasa gaskiya, su ma sun ƙi. Su ma shine matsalar malaman. Me masu yin mahaushin su suke ji. Suna samun sunan naki. Balle kuma wannan 'yar kwangila ɗin, Amila, wannan madakhila. Su kan dama ba ma malamai ba ne yawancinsu. Kawai abu ne aka zo aka ɗauko kwangilan suka zo da sunan malanta. Amma muna maganan waɗanda 'yan ƙasa sun yarda da malaman ne. Me suka yi akan wannan abu? Me suka yi? Me suka gaya wa shugabannin? Me suka gaya wa gwamnati? Iyaka fa yawancinsu in zaɓe ya zo, shine su ja magoya bayansu ko 'yan ƙungiyarsu su ce a zaɓi wane. In an zaɓa shi kenan a ba su ɗan motoci da kuɗi, a ba su kujerun aikin haji, a ba su 'yan filaye a Abuja. Ko ba haka suke ba ne? In gwamnati za ta ba da ɗan wani tallafi a ba su su raba, ɗan shinkafa tirela kaza su raba, ɗan taki a ba su su raba, duk muna sani. In waɗan wani mukami ya zo a ja ɗayansu a bashi, magana ta ƙare. Amma sauran talakawan ƙasa ba ruwansu. Ko ka ci, ko kar ka ci, ko ka samu, ko kar ka samu, ba shine damuwansu ba. Su abin da suka sani da membobinsu, da 'ya'yansu, da ƙungiyansu, su suka sani. Yawwa. To kaga malamai sun ci amanar ilimi. Abin da Yahudawa fa suka yi kenan, Allah ya tsine musu albarka. A harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa, la'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Labisa. Allah ya ce an tsine ma malaman Yahudawa a harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa saboda laifukan da suke yi. Allah ce laifinsu ba sa hana mummunan abu in ana yi. Idan shugabanni sun yi laifi ba sa magana. La yatanahawna an munkarin fa'alu. Idan shugabanni sun yi laifi ko ta su laifi ba sa hanawa.
Ba sa hana ba. Suka fusata Allah, ya tsine musu albarka. Ya tsine musu albarka. Amana da aka ba su suka ci amana, suka haɗa kai da shugabanni ana satan dukiyar al'umma. Ya zanto ya kuluna amwalan nasi bil batili. Ana cin dukiyar mutane ba ta hanyar da ta kamata ba. Haka akwai hannun malamai cikin abin da ke faruwa. Yawwa. Malamai ba suna da ƙungiyar su ba? Ai akwai kansu ulama. Me ta yi? Me take yi? Me take yi? Me suke yi? To? To? Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Na malam, bismillah. Alaikum assalam.
Wani shawari ya kamata a ba wa sarakuna.
Eh.
Duk ɗan majalisar da zo neman su kullum su neman alfarma. To su yi doka kan su da za su goya masa baya. Su yi doka a nema musu aikin yi. A ƙasar nan kan su zama suna ƙarshen kuɗi. In dai ana wannan layi to ba su yi magana. Suna tsoron su jera su.
Ta su ya dai sarakuna su iya gaya ma 'yan majalisa wanda ya fito takara? 'Yan majalisar in suka samu, wa yake ba su sarautar gargajiya? Ba su suke ba su ba? Saboda ya riƙa kawo nasa kason in wani biki ya tashi, ko ba haka ba ne? Suna su ya gaya musu gaskiya? Dan wane nan kaza, dan wane nan kaza, dan wane nan kaza, sarautun ma sun zama ana ta ba da su. Sai ka ga me amfanin su ma cikin al'umma? Sarakunan suke amfana, ba talakawa wani title ɗin da ake bayarwa ba wanda suke amfana shi sarakunan. Saboda in biki ya tashi zai dace kawo miliyan kaza a fada. Amma kai talaka ina ruwanka da wannan sarautun? Dan wane nan Bauchi, dan wane nan Kano, dan wane nan Katagum, me ina ruwanka da su? Me suke maka? Ko me suke maka? Ina ruwanka da wannan sarautu? Wannan title ɗin ana tabanin ɗin, ka yi tabanin to sai me kuma? Wannan abin da ka faɗa ba za su iya ba. Ba za su iya ba. Shi da gaskiyar magana ba za su iya ba. Ba za su iya ba. Wanda ake so kawai an baka sarauta ka zo da Ghana must go ka ajiye ka tafi. Yawwa, ta shi kenan. Allah ya sauwaƙa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya ƙara maka karama.
Amin, amin.
A title ɗin kuɗi wannan malam.
Eh.
Na abokan gabanmu sun kusa cin nasara a kan.
Eh.
Ni zan iya ce ma kamar sun ci nasara.
Kamar sun ci nasara ma ko?
Sosai ma.
To, me yasa kace sun ci nasara abokan gabanmu?
Daga cikin manufansu shine akwai haɗa gaba tsakanin Hausawa da Fulani.
Eh, sun haɗa, gaskiya ne. Sun haɗa.
Saboda abin da ya faru malam.
Eh.
A inda nake rayuwa a Abuja.
A inda kake rayuwa a Abuja.
Waje ne wanda akwai mabambantan mutane.
Eh.
Akwai 'yan Sokoto, akwai Zamfara.
Akwai 'yan Sokoto, akwai Zamfara, ko ina dai ga suna a Abuja. Eh.
To abin da yake faruwa.
Abin da yake faruwa.
Tela ne shi.
Tela ne shi.
To sai wani ya zo daga Zamfara.
Wani ya zo daga Zamfara.
Tela ne shi.
Tela ne shi, na gane ai.
Sai yake ce mun da Allah tun da ni na daɗe a nan akwai wani shagon tela da zan haɗa su wanda zai na aiki a shagon shi.
Ya ce tun da kai ka daɗe a Abuja akwai shagon wani tela wanda za ka haɗa shi da shi ya je yana aiki a shagonsa.
Yawwa, sai na ce to akwai wanda yana zuwa karatu waje.
Ka ce masa akwai da ke zuwa karatu gurinka.
Sai na je na samu shi wannan mutumin na ce masa akwai wani ɗan Zamfara tela ne yana neman inda zai ajiye keken shi suna aiki tare.
Ka je ka ce masa akwai wani ɗan Zamfara yana so inda zai ajiye kekensa su riƙa aiki tare, wato ka gaya wa almajirin naka kenan.
Yawwa.
That's right. Na.
To sai tambayan da ya fara
Tambayan da ya fara yi maka.
Sai ce mun ba dai ba Fulatani.
Ba dai ba Fulatani ba ko? To ka gani?
Sai na ce masa eh ba Fulatani.
Ka ce masa eh ba Fulatani ba ne.
Sai ce mun wallahi malam inda ba Fulatani.
Ya ce wallahi inda ba Fulatani ne ba zai bar shi ya zauna ba.
Ba zai bar shi ya zauna.
To ka gani.
Na ce me yasa?
Look at. Me yasa?
Ya ce abinda Fulani suka musu a garinsu.
Ya ce abinda Fulani suka musu a garinsu.
Baya ƙaunan ya gaba.
Baya ƙauna ya ga wani ba Fulatani.
Kaga gaba ya haddasa.
Kaga gaba ta. Ya za a yi a kama matar mutum wannan Fulani su yi lalata da ita a gaban 'ya'yanta a gaban mijinta, in yi magana su harbe shi? Wanda ya maka wannan ka gaya mun har duniya ta da ka so shi? To.
Abu na biyu malam.
Abu na biyu.
Akwai wata mata da ita ma ta zo ta Ni na tambaye ta tana sai da abinci, sai na
Tana sai da abinci, ka tambaye ta wata mata.
Sai ta ce ba ta daina kawowa wannan waje.
Ta daina kawo wannan gurin abincin.
Na ce me?
Me yasa ta daina kawowa?
Sai ta ce yawancin masu sayan
Yawancin masu yin abinci a wurin 'yan Sokoto da Zamfara ne.
'yan Sokoto, Ita kuma Bafulatana.
Ita kuma Bafulatana ce.
Sun daina Saboda ita Bafulatana ne.
Sun daina saya. Saboda ta Filatana ne. To ka gani. Sun daina sayan abinci a ai a nan Sabon Birnin ma, yadda aka hira da wata cewa take yi, su suna ganin dalilin ma da ka san akwai different bashes akan dalilin da yasa aka kashe wannan sarkin nan. Ta ce Fulani suna kawo musu nono. To kuma sai suka lura cewa shi Sabon Birni duk hararen da ake yi, Fulani ba su taɓa cin nasara sun shiga wurin ba. Sai ana ganin kamar suna da wani asiri ne. To wai suna so su karya asirin sosai, in suka ɗauko nono, wai sai su yi fitsari a ciki su zo su sayar don a karya asirin. To shine da shi marigayi ya ji haka, ya ce to ba wata Bafilata na sake kawo nono ta sayar a Sabon Birni. Aka hana su. To wai shine aka gayyace shi mitin dan a yi wannan sulhu, a daidaita, a bari su daina su ci gaba da kawo, shi kuma ba ƙasansa ba. In aka yi haka da a zarge shi da cin amana. Cewa aka ce wani ya cin dalilin da yasa ake gani aka yi masa haka, Allahu a'lam. Wasu kuma suka ce siyasa ce. Siyasa ce. Akwai 'yan siyasa da suke ganin zai iya kawo musu harƙalla in sun bashi da rayuwa. Gashi nan dai ba ta faɗa dai. Allahu a'lamu. Ala ayi halin, koma da wani dalili ne aka kashe shi. To mu mun yi Allah wadai. Awa, mun yi Allah wadai. Na'am. Alaikum assalam.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kamar yadda a yanzu ka ce lokacin da kai bayani ka ce mun yi Allah wadai.
Mun yi Allah wadai.
Lokacin da na ga saƙon an sa a Facebook.
Lokacin da gani an sa a Facebook.
Wallahi abin da ni na rubuta na nawa.
Abin da comment da ka rubuta.
Na ce tsakanin mu da shugaban ƙasa Buhari da ya tafi. Allah ya isa. Saboda wannan abun bai yi kamari ba sai lokacin da yake mulki.
Yake mulki.
Hasali wannan abun a da baya ma ba a san shi sosai ba.
Ba a san shi sosai ba.
Amma lokacin da ya zo ya karɓa jagorancin Ya sa 'yan ƙasar nan a cikin fitina.
Jagorancin ƙasar nan. Fitina.
Ya sa 'yan ƙasar nan a cikin musiba.
Musiba.
Ya sa 'yan ƙasar nan a cikin talauci.
Talauci.
To wallahi har yanzu duk da ya sauka.
Kuma ka san wani abun bakin ciki da kuma shi ma kuma cewa ana dangana zuwa ga wane ne? Fulani. Ana dangana zuwa wannan kabila ɗin. Sai aka ga shin to sun yi amfani da wannan daman ne? Nasu ya hau. Ka san 'yan Niger Delta su ma zamanin Jonathan tsagerancin su ya ƙaru lokacin da ya suna gana su ya hau. Saboda hakan nan abun bakin ciki ne. Lokacin Buhari abun ya yi kamari. Na'am.
Da haka har yanzu duk da ya sauka bayan Wallahi suna nan dubbai suna ci gaba da kai ƙarar kukansu Allah ya saka
Duk da ya sauka talakawa. wurin Allah. musu da abin da ya musu. Ba shi ne na ce maka ba, shugabancin da Buhari ya yi, wallahi mu bai amfanar da arewa da wani abu, cutar da mu ya yi. Ya ƙara mana talauci, ya ƙara mana zu da jini, ya ƙara mana rashin zaman lafiya. Abin da ya faru kenan. Ko kana son sa kasa, abin da ya faru kenan. Ko tsadan abincin nan da ya fara daga tenuwansa, gashi kullun ƙaruwa yake, ai musiba ne. Kun tuna ko wata huɗuba da na yi, na ce muna roƙon Buhari lokacin yana kayi. Na ce ya yi kamfe cewa zai kawo canji. Haka ne? Na ce to yanzu mun haƙura da canjin. A mai da mu baya a lokacin Jonathan. Shinkafa mu ta dawo 7,000, aikin hajjin mu 600, man fetur ɗin mu 85. Ko ba ka muka faɗa ba? Taliyan mu ₦50. Na ce duk canjin da zai kawo mun yafe, mun yafe masa. Amma har ya sauka bai ji magana na ba. Ya dage wai da canjin. Har ya sauka bai ji magana ta ba. Ya dage dole sai ya yi canjin. To ga canjin nan, gashi muna gani. Ya tsaya wannan ya zo ya ɗora a kayi. Ya ɗora. Allah sauwaka. Allah sauwaka. Da Allah yanzu kai aka ce ana a mai da kai lokacin Jonathan ba za ka so ba?
Ai malam yana hada walima.
Sai ka haɗa walima ma ko? Kaji ba kaji ana rama ce sai ai walima ma don murna. Yanzu kuna ga dan wani jirwaye ne fa aka yi bugije baki ke wai an samu trillion nawa ne a NNPC, saboda haka nan da a saka cikin subsidy. Mutane suna ta murna suna ga kaman subsidy ne dai dawo. In ce a'a, ku banci dai wannan labaran yadda yake bayani, ku nemi ƙarin bayani tukuna. A bari a ga hasken abu.
Kuna ga yanzu litan mai fa a Maiduguri 1,100 a haka yake sayarwa a gidajen mai. Mu nan Bauchi kuma yanzu 900, 950, 950 da 60. Sai ka je ka samu gidajen ma wasu ma a rufe. To Allah, yanzu wannan ci gaba ko ci baya? Gaba muka ci ko baya? Yanzu a ce kana da gona, zaka je mota, zaka biya mai, ka sa mai a motan ka je gona. Kullum fa ka kashe akalla kusan 7,000 ko 8,000. Wannan kuɗin mai ne, dole ka yi rizabin ɗinsa. In nan ma gona in ba nisa. To ka duba. Saboda haka gaskiya talakan Najeriya ya shiga irin wani yanayi wallahi. Shi an mana ba zata. To mu da ake cewa an sayar mana man fetur sama da naira 20 an zalunce mu, taliya in ta wuce naira 50 an zalunce mu, hada yin kuka. Wanda ke yawancin masu kukan nan ƙyale su. Ba ka gama ba? To ya alaramma bai gama ba. Alaramma bai gama ba.
Allah sai na biyu.
Na biyu.
Game da sarakuna.
Game da sarakuna.
Allah ya saka maka da alheri da nasiha.
Allah ya saka mun da alheri da kai ma.
Yawa. Wallahi malam, sarakunan nan sun bar Allah ne, shine Allah ma ya rabu su.
Gaskiya ne. Kun ji, ci gaba.
Yawa. Da yau sarakuna sun riƙe Allah.
Sun riƙe Allah, sun riƙe musulunci, riƙe shi.
Wallahi tallahi wannan abun da bai faru da su ba.
Gaskiya ne.
Amma mutane ne kamar yadda ka faɗa, damuwansu a ƙawace fada, damuwansu a saya musu moto, daidai da shinkafa in an kawo su rabawa talakawansu. Wallahi malam Allah.
ba sa rabawa. Allah.
Mutanen da ba su iya kawo agaji wa talaka ya shiga fitina ba, daidai da shinkafan da ya ɗan ci ya huta an ba su raba su Ina Allah ya tausaya musu.
Sun ƙi rabawa. To kun ji magana fa. Kun ji. Allah sa wannan sako ya kai masarakuna su gyara. A'a. Cewa yake yi ba sarakuna da sun riƙe Allah, sun riƙe musulunci, da darajarsu ta ƙaru, da wannan abin su ma da bai shafe su ba. Yace amma su kansu damuwarsu a ƙawata musu gidajensu, a ba su babbar mota, ana kiransu mitin zuwa gidan gwamna. Ko ba haka ba ne? Yace daidai da abincin aka ba su su raba, bai ce ba su raba. Kai a ƙasar nan wani ya gaya mini akwai sarkin da ya mutu, ba zan faɗi garin ba, amma ni an gaya mun garin. Da ya mutu aka ce takalma da yaduna na shadda ne, na atamfa ne, akwai na shekaru aro-aro wadda a sto ɗinsa bai raba su ba. Wallahi bai raba ba. Wasu sun ma lalace, kuma 'yan kasuwa ne suke ɗauka suke kawo masa in sallah ta yi. 'Yan kasuwa ke ɗauka suke kawo saboda mutunta shi da ganin girmansa. Amma an aka kawo shi a kai sito, in aka kawo kai sito, haka ya mutu ya bari. Wasu ma sun yayyage, wasu mai bai raba ba. In shanu ne aka kawo sai ce a kai garke, a kai ruga. Wasu akawun ɗin ma har ya mutu ma shekara da shekaru ma sun zama domain ma. Ga kuɗi miliyoyi a ciki sun zama domain. Sun zama domain. Kai! To yanzu wannan ka je ka ce ma Allah me? Baka tausaya wa talakawanka ba. Kai baka ci ba, kai baka bayar ba. Kai baka ci ba, kai baka ba, kai baka saka ba, baka bai mai bukatan ya saka ya saka ba. Ka mutu ka bari. Me za ka je ka gaya ma Allah? Kuma duk shekara sai an kawo, duk shekara sai sun kawo. Kai! Allah kar ka ba mu dukiyar da za mu taimaka mu wani da ita ba. Amin. A'a kai haba. Kai kai kai. Na'am malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Amin ya Allah.
Malam, ina son ka sama mana lokaci da za ka yi wani karatu.
Eh, akan me?
Akan rantsuwa da ake da Qur'ani inda rantsar da mutum.
Rantsuwa da ake da Qur'ani inda rantsar da mutum.
Ya kamata a bari a ƙasar nan.
A to dama ba shari'a ne ta zo da shi ba dama. Dama bid'a ce. Amma bid'a ne, ba inda aka ce a rantsar da mutum da Qur'ani, bid'a ce dama, koyi ne da Kiristoci.
Suke rantsarwa da Bible, aka ce mai Qur'ani ma, amma musulunci babu rantsuwa. Abubakar ya rantsa da Qur'ani, Umar ya rantsa da Qur'ani, Uthman ya rantsa da Qur'ani, Ali, duk wannan wata sabuwar bid'a ce. Dama ba inda aka ce dan ka samu mukami ko shugaban kasa ko gwamna a rantsar da kai, babu wannan. Amana ce ka riga ka ɗauka kai da kanka. Eh? Eh, ko baka rantse ba, amana tana nan a wuyanka matukan ka karɓi shugabanci. Ko baka rantse ba tana wuyanka, kuma za a tambaye ka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Manzo Allah ce an bai ma kowa kiyo da a tambaye shi. Talakawa kiyo ne aka bai ma sarki. Mutanen Najeriya kiyo ne a hannun shugaban ƙasa. Mutanen jiha kiyo ne a hannun gwamna. Kuma da Allah zai tambaye shi, ya kai wannan kiyon? Ya an tambaye shi, yayi bayani. Sai yayi bayani dole. Yawwa. Saboda haka ko mutum ya rantse ko bai rantse ba, daga inda ka karɓa nauyi ya hau kanka. In ba za ka iya ba, wace ka karɓa? Dole aka saka ka? Kai ka sa kanka, ka ma nema da kuɗinka, ka je kai kamfe, ka ce za ka yi musu kaza, za ka yi musu kaza, kuma ka zo ba ka yi ba. Na'am malam, can. Wa alaikum salam. Amin. A'a, har uku, a'a, a'a. Insecurity, na'am. Intelligence security, eh. Babban matsalar suka samu a na security. An shigo da siyasa. An sa kuɗi a hidima. A ni ma yana da wani ɗalibi soja ya gaya mini, yana ci wanda aka tura su ma Maiduguri ma. Ya ce wannan abun akwai kuɗi a ciki. Da aka ya ce in aka so a ƙare, ya ce cikin wata ɗaya da an ƙare. Wallahi da sojan kuma yana ne, ya ce wallahi malam akwai kuɗi ne a ciki. Ya ce masu samun kuɗin nan ba za su so wannan fitinan ta ƙare ba. Yana fagen daga yake gaya mini. Wallahi tallahi. In na yi ƙarya Allah na ce ba zai ƙare ba, ya ce saboda akwai kuɗi. Ana samu. Ya ce idan wannan a harƙallan ta ƙare, to samu su ya ƙare. Ha? To kaga maganar Sani Abacha ta tabbata. Da ya ce 75 hours duk wani rikicin da in bai ƙare ba akwai hannun gwamnati a ciki. Akwai wasu wanda suke ɗaure ma abin gindi. Shine hanyar abincinsu, shine hanyar abin shansu. To amma duk da wani a ja baki ai shiru, a ƙyale su, su ci, su sha da jinin mutane. In kai magana ce maka kai ɗan tawaye ne, in ji madakhila azzalumai. In ji madakhila. In ji ƙungiyar madakhila. Ku yi gom, kar ku faɗa, kar ku yi magana. Balle la'alla ma wani cikin ku zuwa gaba Allah ya ba shugabanci ya riƙa tunawa da wannan huɗubar. Ya yi gyara, to amma su ba ruwansu. A tafi a haka. Shine da'a, shine biyayya wa shugaba. In ka zo ka tsayar da shi, shin shugaban nan kan waye shugaban ne kan? An ce ai da'a wa shugaba, waye shugaban ne? Shugaban ƙasa kake nufi? Gwamna kake nufi? To in shugaban ƙasa kake nufi, an yi magana kan gwamna to kuma fa? In gwamna kake nufi to an yi magana kan shugaban ƙasa fa? Sarakuna ne aka yi maka sarakuna to waye? Shi kansa ya gama maka da ya kame kame. Sai magana kame kame. Ana maganar khalifanci, khalifanci ma na musulunci, kun zo kun ɗora wannan abu kan waɗannan 'yan siyasa. Kun ɗora kan waɗannan 'yan siyasa. Maganar khalifa wanda aka zaɓe shi a tsari na musulunci. A ƙarƙashin shari'ar musulunci. Zai ce a yi jihadi a yi. Zai ce a ba da zakka a bayar. Za a yi shari'a da Ƙur'ani da hadisi a yi. Za a riƙa wa'azi a cikin ƙasa a yi. Shi ne fa zai kare dokokin musulunci, shi ne fa. Aka ce in ya yi kuskure ma a yi haƙuri. A yi haƙuri. In ya yi kuskure ma ko ya zalunci ya haƙuri. Amma ka je ka ɗauko mutanen da gaba ɗaya constitution ɗinsu ma bai yarda da Ƙur'anin ku ba. Bai yarda da hadisin ku ba. Bai ma yarda da addinin ku ba. Ko ba halin da constitution Najeriya yana regarding ɗin Ƙur'ani a wani abu? A hadisi wani abu? Manzon Allah wani abu? Ina ruwansa? It's a secular state. Ƙasa ne da takenta ba ruwanta da addini. In gunki da ka bauta ma je ka, in dutse ne ka, in farji ma da ka bauta masa je ka. Kuma ka ɗauko wancan tsari ka zo ka lafta musu, saboda kai ni wani lokacin ma rasa mai dan kira su da shi. Wallahi ba dan zagi bai da kyau ba, wani lokacin in na zo sai na tura musu ashir na wuce. To dan zagi babu kyau ne. Allah dan zagi bai da kyau ne. Wallahi dan zagi, Allah wani lokacin in na kawo yau da wannan ƙungiya, kaman tura musu ashirin wuce, sai yanke kawai saboda zagi bai da kyau. Dan sakarcin yayi yawa. Akwai hauka a ciki. Wadda constitution nasu ya halatta giya, ya halatta caca, Ya halatta riba, auren jinsi, duk wata barna sun halatta. Kuma su ka zo kake karewa saboda kai asararre ne, saboda kai asararre ne, saboda ka haukace dan abin da kake samu a wurinsu, ka zama mahaukaci. Duk wani datti, duk wani datti yana tare da su, duk wani kazanta kuma su kake karewa. Kuma ka ɗauki siffofin kalifofi na musulunci ka ba su, ka ɗauki dokoki na ƙasar musulunci ka zo ka ba su.
Shugabanni na gaskiya kuma malamai su.
Malamai kuma da suke ƙoƙarin ɗan gyara, ka zage su, ka tsine musu albarka, ka ce su ne 'yan tawaye. Su kuma wancan ka kasa kiransu azzalumai, saboda kai ma azzalumi ne, sunan ku ɗaya. Kai, ƙungiyar Madakhila, Allah wadaranta, Allah wadaranta, Allah rusa ta, rusa wanda ba ta sake tashi ba. Amin malam. Ku yi haƙuri da Allah, ba na ɗan makara ba ne, ku yi haƙuri mana. Na ci gaba. Oh, wancan ma bai gama ba. Ka yi na biyu, je ka a gurguje da Allah.
Malam, muke tattaunawa da shi yake ce bari ba ni misali.
Eh.
Idan gwamnati tana da interest a kanka.
In gwamnati tana da interest a kanka.
Duk laifin da kai.
Duk laifin da kai, eh. A dama mana ha?
Amma in dai yaya ba in dai suna da hannu a kai ya su kauda magana. Sai dai a koyi fayil.
Ɗalibi ma yi magana a makaranta a Jigawa, sai da suka tsakulo shi suna Abuja. University nawa muke da shi, amma aka tsakulo shi aka kai shi can. A waya ma bai posting ba. Kafin a yi tracking ɗin, ha ba kai da Allah wannan magana ka bata. Kai, ai yasa na ce waɗannan masu ɓarnan sun fa san inda suke. Ba sani ba ne? Wallahi sun sani. Da dutsen da suke, da dajin da suke, da adadin su duk an sani. Duk an sani. Yawwa, an sani. Yawwa, an sani. Ba suna da satellite ba ma? Ba, Najeriya ba ta da satellite. Kuma sukan fito su yi taro. Ana kallo a jikin dutse. Ha, da Allah bar wannan magana, ka ƙyale ta kawai. Wannan wani drama ne ake shirya ma 'yan Najeriya. Ka gama? To ka ji a gurguje. Maganar da Allah ya faɗa kan sarakuna.
Malam, sarakuna, yawanci daga cikin sarakuna da malamai.
Eh.
Malam, wallahi abubuwan da suke yi dole ko request ma suke turowa 'yan siyasa.
Request.
Request suke turowa 'yan siyasa su kawo musu abu yasa ba za su iya buɗan baki su faɗa musu abu su ɗauka ba. Ba su iya faɗa musu.
To kaga idan malami ne ko sarkin gargajiya zai riƙa tura ma ɗan siyasa ce ka bani kaza, ai kaga ya miƙa bakinsa, ya miƙa hannunsa, ba zai miƙa bakinsa ba, dole kai shiru. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne. In dai malami zai ce a kawo kaza, a kawo kaza, ai kaga girma ya faɗi. Idan sarki zai ce wa talakansa a kawo kaza, a kawo kaza, kaga girma ya faɗi. Dole ka masa biyayya. Maimakon shi ya maka biyayya. Allah ya sauka a gurgurun.
Sun manta ne ko sun yi kamar sun manta ne ko son zuciya ne. A ka'idar tsarin shugabancin Najeriya dama akwai idan ka ji na shugaba ya yi ba daidai ba, a mayar masa da daji a yadda suka tsara su siyasar su.
Aha. Kuma kai kana bai da mu baya. Waye bai san freedom of speech ba? Waye bai san freedom of expression ba? Cewa a dokan ƙasar nan ta baka dama ka faɗi albarkacin bakinka a yadda ake mulkanka. Ya yi maka daidai, bai maka daidai ba, an zalunce ka, ba zalunce ka, dokan ƙasa ta baka dama ka yi magana. Ai wanda suka hana su ne 'yan madakhila. Ko ba su ba ne? Suka je suka ɗauko tsari na musulunci suna so su saka a ƙasar da ba tsarin musuluncin take bi ba. Ai wannan baiwar Allah ɗin ta yi wata magana, Hajiya Najatu. Magana nata kaga ba malama ba ce, amma magana ɗin sai logic. Ta ce constitution ɗin Najeriya bai yarda da Ƙur'ani ba, bai yarda da dokokin musulunci ba. Kuma constitution ɗin shine ya yarda da musu su yi zanga-zanga. Tana ƙalubalantar malamai ne, to kun zo kun ce ba zanga-zanga haramun ne. Shi kuma constitution ya ce halal ne. Ki wane za mu ɗauka? Ta ce inda suna aiki, ana aiki da tsarin musulunci ne, to kaga sai a ce to a musulunci zanga-zanga bai halatta ba. Ya da aka kuna aiki da tsarin musulunci kuma ku saba masa? To ba da shi suke aiki ba. Kuma ku malamai kun zo kun kawo. To ko ba shi ba ne? Saboda kan nan bai kamata malamai suna warware kansu ba.
Yawwa. In da bi tsarin musulunci, a bi tsarin musulunci. Amma in tsari ba na musulunci ba ne, in ka kai na musulunci jikinsa ma ka da ka wahalar da musuluncin ne, ba za ka wahalar da shi, don ba za su tafi tare ba. A tsarin musulunci Allah da manzon su suke sa doka. A tsarin demokuraɗiyya mutane su suke sakawa. To ya da ya tsarin da mutane suke sa doka su yi daidai da tsarin da Allah da manzon suke sakawa? Manzo Allah ba da ya zo tafiya ce ya bar mana Qur'ani da hadisi. Ina ruwan constitution da Qur'ani da hadisi? Ina ruwan constitution da shari'ar musulunci? Hasali ma dokokinsa ma na turawa ne. To Allah sauwaka. Waye na ƙarshe? Na ƙarshe. To ai ban san waye nasa mafi muhimmanci. Da na san gaibu sai ce wani naka yafi muhimmanci, ban sani ba. To malam.
Malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, so da yawa wani lokaci in munasaba ya taso irin wannan.
Idan wani lokaci idan munasaba ta taso irin wannan.
Kakan yi wani magana kakan ce wannan mulkin dimokuraɗiyya da ake yi.
Nakan ce irin wannan mulki na demokradiyya da ake yi.
Inda kana da dama ba za ta kwana ba.
Da ina da dama ba za ta kwana ba.
To talakan Najeriya.
Talakan Najeriya.
Inda yana da hankali.
Da yana da hankali.
Ya kamata ya fito wannan mulkin dimokuraɗiyya ya rabu da ita.
Ya rabu da ita. Gaskiya.
Dalili guda biyu.
Eh, dalilai guda biyu.
Wanda suke da ƙarfin faɗa a ji a bari.
Masu ƙarfin faɗa a ji a bari.
An ja su ciki.
An ja su ciki.
Bisa ga kwaɗayi da son zuciya.
Kwaɗayi da son zuciya.
Suna jin daɗin duniya.
Suna jin daɗin duniya.
Kuma sun sa mutane suna ta shiga cikin fitina.
Kuma sun sa mutane cikin fitina. Gaskiya ne. Malamai, a ka gama ai da ka faɗa malamai ne.
Da sarakunan gargajiya.
Shi ne, wallahi su ne. Wallahi malamai. Su ne. Yawa. Su ka da waɗannan malaman ma da suke wannan jin daɗin ba sa ma faɗan illan demokuraɗiyya ma, ba ma sa ma faɗa ma. Illa iyaka kawai zaɓe ya zo a kira membobi a ce musu ga jam'iyyar da za mu yi, wadda ake tsammanin ita za ta kafa gwamnati don a sami moro-moro, a ba su minista, a ba su mukamai, a ba su kuɗi, to sai su goyi baya. Haka suke ta yi, suna ci da gumin mutane, suna ci da magoya baya, suna ci da addini. Suna ci da addini. Wannan shine gaskiya, ka faɗi gaskiya, wannan exactly. Yawa. Allah sauwaƙa. Na ga baka ƙarasa ba ne time.
Malam, daga ƙarshe.
Eh.
Muna fata Allah ya tsare ka.
Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah.
Amma waɗannan malaman.
Waɗannan malaman.
Sun ci amanar Sheikh Jafar Mahmud Adam.
Sun ci amanan Jafar.
Saboda wani magana da ya shekaru.
Wata magana da ya shekarun baya.
Tun kafin a zo wannan yanayi.
Tun kafin a zo wannan yanayi.
Ya ce lokaci ya yi.
Ya ce lokaci ya yi.
Da mu fito.
Da da mu fito.
Mu gwada rashin jin daɗin mun ya so dimokuraɗiyyar ta mutu.
Mu gwada rashin jin daɗin ya so demokradiyyar ta mutu.
Saboda 'yan baya masu tasowa.
Saboda 'yan baya masu tasowa, 'ya'yanmu da jikokinmu.
To an yi goyon baya haka, yanzu ga abun ya zo.
Eh.
Buɗe ƙofan ɓarnan na ɗan ƙarami har ya dawo yana kusa shan kan mutane.
Eh, demokuraɗiyya kenan. Eh, haka ne wallahi. Allah raba mana shirin demokuraɗiyya. Addinin Amerika, addinin ƙasashen Turawa. Ka san su fa wurin su fa addini ne. Yasa duk ƙasar da ma da bata yin sa zaka suna ƙoƙarin yaƙanta. In ka ga bata yaƙe ta ba, to tana da man fetur. Suna samun moro-moro. Yanzu kamar Saudi Arabia, ai ba demokuraɗiyya, amma Amerika ai ba ta yaƙanta. Saboda menene? Ai ba ku taɓa jin abin da Trump ya faɗa ba ne lokacin sa? Lokacin da Prince Muhammad wajen kashe.